Ganin irin yadda jama'a suka raja akan abincin sadaka da gwamnati take rabawa lokacin azumi ya nuna irin yunwa da talauci da jama'a suke fama da shi. Tun farko makudan kuɗaɗen da aka ware domin ciyarwar azumi ya ɗore wa jama'a kai matuƙa saboda yawansu, kuma haka ya sa ana ta yin tambayoyi kamar haka. Na ɗaya, shin ana ma raba abincin?
Yanzu ma za su bada ɗan take away ɗinsu mana saboda ai su test. Eh, zan ba ku take away yanzu ku tafi.
Na biyu, a ina ake rabawa?
Sannan akwai nan gidan liman ko? To alhamdulillah, tunda ma duk ka san.
Na uku, wani irin abinci ne ake rabawa? Sannan na huɗu, ko an siyasantar da raba abincin?
Kai, zo ku aje. Kai, zo ku aje kunya. Kai.
Shi yasa muka binciki ɗaya daga cikin mazaɓun Kano a Tarauni, inda ake dafa abincin, ake shiryawa, sannan ake rabawa.
To za a zazzara abun ga a ciki kayan abinci. Wannan dabino ne ko huɗu biyar biyar.
Ni ba na yi. Ni ba na yi.
Tabbas babu shakka akwai lada saboda ciyar da mutane waɗanda suke cikin matsanancin rashi da kuma buƙatar wannan abinci a wannan lokaci. Duk da cewa babu tabbacin abin da aka bayar baki ɗaya shi aka raba sakamakon cin hanci, rashawa da almundahana da ya katutu a Najeriya. Amma kasancewar ana ma raba abincin a Kano abin burgewa ne, ba kamar wasu jihohi ba inda ba su ma san inda ake raba abincin ba. Kuma duk wanda ya tsaya har aka yi wannan aiki, Allah ya bashi lada. Yanzu dai babbar tambayar a nan ita ce, idan dai har wannan lokaci na azumi ya nuna irin matsanancin yunwa da wahala da jama'a suke ciki sakamakon tsadar abinci da rashin sa, to idan lokacin azumin ya wuce yaya za su yi?